Aikin gona da daɗi, amma fa sai an daure, gaskiya sai da dauriya, babu shakka.
Ga ƙari da zai je yi, ga kuma wai san ma yi zai kwance ya fita. Kai, abubuwan nan fa dai sai an ga shi da an wani dabaibaye sa ma ɗaurin ma zai kwance ba an gwada. Gaba ɗaya tun daga kwance sa yanzu kwanaki. Kai, aikin sai dai mutum ne zai tasa shi gashi. Kai.
Wai kai ma wai dan kwance sannan wai har yanzu ya gare ka.
Hawa hawa, kun san dai irin ɗaurin da ake wa sannan ya mutum zai yi.
Ba ni na daure ba, ba ni na ubanka ba.
Eh, da wani sun ba fa kafin.
To ai nake da gaskiya aikin nan fa da yawa. Har zanta. Kun ga dai aikin nan da yanzu kuna gani muka ce muka kalmala yau ai kenan, saboda kun san aikin nan namu, kun ga gobe Lahadi kuma ga yau Asabar, ya kamata a ce mu gama yau ko kuwa in muka je mu gama hidu. Ku kun cika complain ne kuma matsala ta da ku kenan. In kuka ji gona ku dage ku yi abin da ya kamata.
Ai baba, ba ka gane ba ne.
Ba gane ba kamar ya? Mu a lokacin mu na da, ina gaya muku, in muka fara aiki har da daren da farin wata yi muke yi. Amma ku yanzu ma wai ku gaba ɗaya ma kwata kwata ba gonan nan fa kun daɗe kai ƙarfe, amma kun
Ai yanzu lokaci ne ya canza.
Barin ma kai, barin ma kai, wai kai da na ji ma wai yanzu an baka wani sunan yayi wai elder. Kai yanzu da ni da kai ɗin ma kai tsoho fa kenan fa. Yanzu ni da babanka ni za ka kira ko wannan rashin kunya.
Ba haka.
Sai an zo gona kuma ba za ka ga yaddanci ba, ka nuna kai ne ƙarami kai kenan. Kai kuma na kana ajiye gemu, to ka tabbatar da ka ga nan ko gemu babu.
To ai ka san Baba, ai duniya ce.
ajiye gemu. Duniya kenan. Kai a garin na zaka nuna min duniya a gidan na? To ka aske wannan gemun na gama ka ga na ƙara ganin ka da wannan gemu. Elder, kai kuma ka je ka goge wannan sunan, kai kuma ka aske wannan gemu in dai kuna so ku zauna a gidana.
Baba.
Eh, kuma dai mu je kawai.